Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da shahararrun mutane. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kuma ni ne nake tafi faɗi tashi a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Dandalin Community. Yau da jama'a Dandalin Community, insha Allah za ku ji abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar da na gaya muku dai, muna cikin garin Huntuwa Bakori, to kuma dai muna ta bi lungu da saƙo don zaƙulo wa'anda Allah ya ma baiwawwaki da dama, wa'anda suke cikin lunguna ba tare da sun hito ba. To muna hiddo su hili yadda duniya za ta amfana da su. Ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Insha Allahu ga mu yau mun yi tattaki ƙafa da ƙafa, mun zo har gida har ɗaki. Amma dai an ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Ba zan yi zarɓaɓin cewa muna tare da wane ba, amma za ku ji daga bakin shi. Sarki, mune maka barka da wannan lokaci.
To, alhamdulillahi.
Sarki, muna so da ni da masu kallo mu san tare da wa muke.
To, alhamdulillahi, masha Allahu, kana la quwwata illa billahi al azim. Kana tare da Ɗanjuma Wai Goji na garin Adako, ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina.
Na'am. Sarki Ɗanjuma Bakori, ka ce wai. To, kahin dai mu tafi a cikin shirin kai tsaye, da ni da masu kallo za mu so mu ji wane ne Sarki Ɗanjuma na garin Bakori, kuma ya aka yi aka shiga wannan sabga ta farauta? An gaje ta ne ko kawai an haɗa mata ne saboda jarumta ko saboda burgewa da take yi?
To, alhamdulillahi. Shi dai, to, da dai ban son in magana irin wannan. To, amma saboda ai ka san shi babba babba ne.
Na'am.
Manya su ya kamata su riƙa irin wannan.
Na'am.
Mu ko kaga ƙananu irin wannan ya zama kaman karambani ne. To, amma dai alhamdulillah, tunda ka ce ya aka yi aka shiga wannan harka, akwai gado ciki gaskiya.
Na'am.
Na gaje ta.
Na'am.
Kuma da na gaje ta, aka zo kuma aka da jama'a arziki.
Na'am.
Ake ta wannan huɗɗa ta farauta.
Na'am.
Saboda kan hakan dai muke, muka ga ana yi, muka zo muka dasu.
Na'am.
Kuma mu ma wasu suke bibiyar bayan mu suka dasu.
Na'am.
Su ma za su dasa wasu.
Na'am. To, sarki, ka san an ce ba a wane bakin banza.
Gaskiya ne.
Duk idan ka ji an ce wane kuma aka kira shi da kalma ta sarki, dalili ke sa a kira shi da kalma ta sarki. Cikin dalilan nan akwai waɗanda zan iya hiɗi. Ta yiwu kuɗi mutum ke ba da a bashi sarauta. Ta yiwu jarumta ke sa a bashi sarauta. Abu na ukun sai nan mutum na iya gadon sarauta. Ya aka ka tsinci kanka a ana ce maka sarki, sarki, shin dajin ne ya naɗa ka ko kawai dai haka kurin ake ce maka sarkin dawa?
To, dama daji yakan naɗa mutum.
Na'am.
Ita sarautar dawa, in ka ji an ce an naɗa, gaskiya daji, farko dai Allah ne dama ke naɗa mutum.
Na'am.
Saboda duk abin da ka ga ya faru da kai tun kafin ɗigon maniyyin mutum, Allah ya ƙadarta wane shine wane.
Haka.
To, daji kuma yakan nuna a wane shine sarki.
Na'am.
Sannan kuma sai a zo jama'a kuma su jaddada.
Na'am. Sarki, ka san mai ta'alimi na cewa kaza ina luminani ala qanadir mihani.
Na'am.
Wai ma'ana taskoki na arziki suna bisa gadar ƙalubale. Sai an biyo ta ƙalubale ake isa ga nasara.
Haka ne.
Wa'anne irin ƙalubale aka fuskanta daga lokacin da aka shiga farauta zuwa yanzu? Ko dai da naman daji ko kuma da ainihin abin da ya shafi aljannu, tunda an ce wai ku ƴan farauta ƴan uwan aljannu ne. An ce kuna zuwa ku iske aljani inda ya shekara 1000, ku kuma ku ce wai kawai a lambaran nan za ku kwana. Ya kuke gamuwa da wannan ƙalubale cikin dokar daji, Sarki Ɗanjuma?
Alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Ana karo da irin wannan.
Na'am.
Kuma akan yi hayaƙi da wasu addu'o'i.
Na'am. Na'am.
Sai dai ka ji an ce wane ya yi karo da kaza, wane ya yi karo da kaza, wane ya yi karo da kaza.
Na'am.
To, amma akwai wani abu da ya bani mamaki wanda ya ɗaure mun kai.
Na'am.
To, shi kuma wannan in na faɗa ma ga su manyan mafarauta abin dariya ne.
Na'am.
To, amma mu kuma da yake ƙananu ne, wannan sai ya zama mana abin al'ajabi ne.
Na'am.
Kowanne nama da irin ƙwarin shi.
Haka.
Ni dai Allah ya sani tun duk farautar da ake zuwa, har in ka ganni a zaune, sallah za a yi.
Na'am. Gayya.
Amma duk zagayawar da za a Eh, kuma ko tsayawa za a yi a huta, Ina tsaye ina dogara da sanduna na.
Tahiya ba ta baka haushi.
In wannan kafa ta gaji in juya wannan kafa a tsaye, amma ba na zama.
To menene dalilin rashin zaman nan?
Haka kawai ni dai in na zauna gani nake jina zai mutu.
Inna lillahi wa inna
To amma akwai sadda muka je wata farauta can bayan filin Idi Abuja. Ba ma nesan daji ba ne. Muna da yake a al'adarmu da tsarinmu, duk inda aka je kan a shiga daji za a tsaya a yi addu'a. Don neman tsari daga sharrin kututture ko sharrin shaiɗanin mutum ko na aljini ko sharrin ƙwarin naman dawa. To idan aka yi wannan addu'a, sai sarakan daji su yi jawabi. A kula da kaza. In an je gidajen gwari, kar a kama musu kaji, kar a kama musu awaki, su ba da ruwa dai a sha. In sun hana ruwa, a je a shanye ruwan, a sha ruwan a wuce. To mun zo an yi addu'a.
Kun yi ƙwace kenan.
Eh, an yi ƙwato, ai ruwa ne. Ruwa kuma ai ni'imar Ubangiji.
To kuma sarki, ruwa ba naku ba, kun yi ƙwace?
To ai si ce rai mana.
To ba su suka aiko farautar nan ba, sarki.
To ai an ce Jira, an ce idan mutum zai zalunci ka hana shi, in kuma aka zalunci mutum shi ma a taimake shi.
dama kuka zo. To ko ka bi fatawan malaman fiqh, an ce idan ka je yunwa ta ishe kuma ga abinci kuma baka da kuɗi, ka buga gabas ka buga yamma, wai an yadda ka ci.
To tunda aka yadda ma ka ci mushe, ina kuma ga ruwa ka ga
Kenan dai ina fahimce ka, ko ba su ba da ba za a yi ba a sha.
A mun sha, kuma bai mu albazaranci muka sha, muka sha ya muka ba mu sauran nasu.
a jiki muka wuce
To muna yin addu'an nan, bai fi minti 2 ba sai aka tashi wani zomo. A ka'idar zomo in aka tashe shi yana dogon zango kan ya kwanta. Ko ya faɗi ko a kashe shi ko kuma a jefe shi ko ya kwanta. To zomo nan ana tashin shi ya canza guri ya ƙara kwanciya. Na ce kai. Na ce to, na ce abokin farauta ta, zan kama sunan shi, na ce Murtala, ya ce na'am. Kaga zomo da abun mamaki, ce shi ma yi mamaki. Ana ƙara tashin zomon nan ya ƙara zango ɗan kaɗan ya ƙara kwanciya.
To ko gurgu ne?
Lafiyar shi lau.
Na'am.
Sai da muka mai tashi na uku na ce kaga kuma zomon nan fa ƙila tsiya za a yi da shi.
Tawa. Kai ka fara jin alamu a jikinka.
Ya ce haba, ba wani abu. Ni kuma tun farko na san da wani abu.
Tun da kaga ya tashi bai nisa ba kuma
ya zauna. Ya ƙara tashi bai nisa ba ya zauna. Ya ƙara tashi, na ce kaga kuma zoman nan. Cikin hukuncin Ubangiji kuma da aka yi abin da aka yi, aka yi addu'a, da aka ƙara tashin shi sai ya faɗa wata yanga. Muka kewaye yangar, babu inda zai fita.
Amma zai fita kuna ganin shi.
Zoman ƙato ne. Zoman ƙato ne.
Na'am.
Amma wanda ya fito muka buge ɗan ƙarami ne.
A'a. Kuma lokacin da ya faɗa kai ka gan shi a ƙaton shi.
A ƙaton shi. To lokacin da ya fito aka buge mu ga ɗan ƙarami ne.
Ikon Allah.
Sai aka ce zoman nan ba fa shi aka biyo ba, a laluba. Na ce na ce wallahi, na ce wallahi shi ne.
wallahi,
To gurin ɗan ƙaramin guri ne.
To kai tsaya sarki.
Na'am.
Ya aka ka gane shi ne a wannan lokaci?
To ai ba abin da muka biyo shi ne, kuma na san sai ni tunani to kowane nama fa da irin ilan shi. Ana yanka zoman nan gaba ɗaya, mun ɗauko shi a jaka mun tufo. Ni dai ba minti 30 ba na ji kamar an zare mun laka.
Da yanka zoman?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayya.
Muka zo aka sha ruwa, muka zauna gindin bishiya. Ni da ban zama he tsayuwa, he gashi ni ne a zaune.
Inna lillahi, me dogara masa sanda ya kawai ɗora ƙoshi ɗaya masa ɗaya, ɗaya ta gaji ɗora ɗaya, yau gashi sanda.
Sai na ji ni a zaune.
Inna lillahi, sarki ya je inuwa.
Sai na ce wa Murtala Na ce kai, ni fa ina tunanin fa kamar ina jin bacci.
kai, ya kenan.
Ce kai, wai lafiya kake kuwa? Na ce ni dai kamar bacci nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ko karata ta duka da keren jifa da jakata, sai na tada kai da su don kada ma ina bacci suna gefe wani ya zo mamaye su. Muka yi bacci muka tashi, daga wannan zuwa mu ƙara kashe komai ba a dajin.
Duk ranar?
Kwata-kwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun kashe shi, a kashe muku daji.
Eh, muka dawo gida.
Ban magana.
Abun ba ma wannan zai ƙara ɗaure mana kai ba.
Na'am.
Yaron da yake a ƙa'ida mu soyawa muke nama.
Na'am. Ba ku dafawa?
A ba, a mu ba saiwa muke ba.
Ok, ba sai da ku, na gane.
In muka kama muka soya, sai mu raba wa'inda duk ba su je ba. Yan ala buɗa ala buɗa, eh, a kai ma kowa. Kowa kuma ƙulla mishi. Naman yaron da ya soya naman. Muna jira a kawo mana nama, sai ya zo ce to shi fa nama fa ya ƙone.
To waɗa shi yaron da shi aka je daji ko shi aka daga, okay, to da ya ce daga sai nama.
Da shi aka je daji.
Kayya.
Dama an je daji da wani ya gaji, wasu kuma na gida ya ce to ku kuma ku gyara nama, su wa'annan da an yi farauta da su.
Na'am. Ku ku zama 'yan gyaran nama na gida.
Yawwa. Inda abin zai baka mamaki, yaro ya ce shi fa naman nan ya soye.
Inna lillahi.
Muka ce ya soye kamar yaya?
Bacci yayi ko ya aka yi?
Ya ce wallahi ya zuba naman nan, yana cikin soya naman nan, shi gai nake fa naman ya ƙi soyuwa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai da Sai da muka ce je ɗauko naman, yana dubawa ya ga ya zama gawayi.
Kai ka ce naman giwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kawo mana nama.
To fa.
Abokin farauta ta zai buga da shi, kakka taɓa yaron nan. Ai ya kamata mu yi aiki tun daga farkon tashin zoman nan har kawo yanzu me ya faru.
Da hankali ba. Tun daga zomo ya faɗa ƙato kuma ya to ɗan ƙarami.
Ya ce shi ya ci naman nan haka nan.
In a gawai.
Eh. Duk da ka sa baki ya fi maɗaci ɗaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka ce to a zuba wa karnuka. Duk wanda aka sa da yashin shi na heja ba. Abin da Abin da aka kenan.
Karnukan?
To wannan abun
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
yana ɗaya daga cikin wanda ni da ya ɗaure min kai a daji.
Kayya. Akwai abin ɗaura kai. Zomo ya rugo, bai yi tahiya mai nisa ba ya faɗi. Ya tashi bai tahiya mai nisa ba ya ƙara faɗuwa. Ya kuma faɗa rami a ƙato kuma ya hito a ƙarami. Ai dole wannan abu ya ɗaura kai.
Gaskiya ne.
To Sarki Ɗanjuma, idan irin waɗannan abubuwa suka faru, wata hanya kuke bi don mutum ya samu lafiyar jikin shi kada wani abu ya same shi?
Na'am.
Tunda yanzu idan mutum ba a system ɗin yake ba, a aikin yake ba, wani in ba a sanda ba daga nan zai iya samun matsala. Wata hanya kuke bi ku yi maganin wannan matsala idan mutum ya samu irin wannan damuwa?
Eh, akwai iyayen gidanmu da in muka koka musu sai su ba mu hayaki. A wa mutum hayaki. Tunda akwai kuma sadda shi ma zoman ne ya muni, mun je an koro shi dajin Nasarawa. Aka koro zoman nan an biyo shi, mu mun baza hanyar da ya taho. Sai ya faɗa gindin wata kaɗanya. Mun ga sadda ya shiga. Aka kewayo, aka kewayo, ba a ga zomo ba. To akwai irin ƙaton surin nan wanda ya fi ƙarfin tsawon mutum biyu.
Na'am.
To a al'adar zomo wani in ya sha wuya yana faɗawa rami.
Isasshen suri
To sai na ƙyale jama'a nan gurin da ake neman zomon nan. Sai na tafi can gindin suri in ga ko ya shiga ramin suri. Na aje jakata gefe da sanduna na, na dogara kansa dan ban barin su nesa, a kansu na durƙusa.
Wato na lura kana ji da su kamar da muke ji da
To ai ka san komai yana da mahaɗi.
Haka ne.
Yawa.
Haka ne.
To ina zuwa ina leƙawa haka, rami na farko na leƙa. Ban gani ba. Rami na biyu, daga saman surin nan sai na ji gaba ɗaya an jike ni.
Kai, da ruwa?
Da ruwa kuma.
To wa zuba mashi?
To ruwan nan dai daga min indillahi ne.
Kayya.
Ba hadari kuma Rani ne.
Babban magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da jakata da bunjimata gaba ɗaya na jiƙe sharau da hulata.
Kuma ka hito da lemai daga cikin surin?
Na tangaran na fito, aka ce waɗan juma'a ina ka samu ruwa? Na ce to ku dai kun ga ruwa.
To ko masu to kayya. To masu waɗanda ke cikin surin ne suka jike ka?
To Allah masani, amma dai ni dai ruwa ban je da shi ba, amma an jiƙa ni da ruwa.
Kayya.
Na zo lokacin za mu yi sallah azahar, muka yi alwala, muka yi har muka yi sallah azahar, jikina bai bushe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da na koma gefe na ce to Allah kai ne Allah. Kuma dai da aka yi abin da aka yi, ko zazzaɓi ko mafarki ba abin da ne.
Lahiya lau.
Ba abin da ya samu. To nan ma gaskiya bani mamaki.
Kayya. Kayya. Sarki, bayan abubuwan mamaki, gashi dai ka haɗu guda biyu wanda gaskiya abin ya isa abin mamaki. Tunda suri dai ni babban abin da ma ya tsorata ne, wai ka ce ka je ka leƙa su, to ni me zai kai ni in leƙa suri? Sarki, baka an ce ramin bakin maciji, wai in kana ciki kana nan, in ma baka nan kana nan. To ba ka gudun ka leƙa wani abu ya hito na so ya hito ku gamu?
To ai ka san shi mai nema an ce bai san ya rasa ba sai ya bacci ko?
Eh, gaskiya ne.
Kuma an ce idan raƙumin ka ya ɓata, har a kura tandu sai ka duba.
Eh, wai
Ka san ko ya za a raƙumin shiga kura tandu?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka ga raƙumin ba zai shiga ba.
Gaskiya ne.
Balle ku an san zomo yana shiga rami.
Eh, wasu sun ce wai ina jin ayar Qur'ani ce Allah yake ce ma wasu wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamal fi sammil khiyat.
Na'am.
Allah yana nuna musu cewa kwata kwata dai ku ba za ku shiga aljanna ba, wai har sai radda wannan raƙumi ya shiga ta allura.
Cikin ƙofa
To kai kana ganin akwai radda wannan abin zai yi?
Ai sai dai hukuncin Ubangiji tunda shi ne.
Sarki, bayan ƙalubale da aka fuskanta, ina labarin nasarori? Tunda gaskiya ga dai nasarori na gani gaba na yanzu. Amma ka ba mu labarin a cikin farautun da kai, wani naman daji ne ka taɓa kashewa wanda har yanzu kana alfahari?
Na'am.
Ga dai ɗayan na gani bana, dan ni a radi da ido na dai. Kai na kila ɗakin Baba Waziri kaɗai taɓa ganin irin wannan matan mazan, isasshen mazo dai.
Mazo?
To da wannan mazan dai na tabbata isasshen mazo ne. Masu kallo in suka gani sun tabbatar da cewa wannan isasshen mazo ne. Ina aka yi wannan farauta kuma aka yi wannan halitta Allah ta faɗa haka?
Haka ne.
Kuma kai ga ka ba bindiga gare ka ba.
Gaskiya ne, dama ai ka san mafi yawa in ka ga mun aje wani abu na naman daji, to kila bayan an kashe sama da 100 shi. Amma shi kuma saboda wani dalilin A ce to bari a aje wannan.
sai ya sa aje. To menene dalilin da yasa aka aje wannan cikin waɗanda aka kashe?
Alhamdulillah. To wannan dai fatan mazo.
Farauta aka yi.
Na'am.
Kuma da aka yi farauta sai aka yi abin da aka yi.
To menene abin da aka yi? Eh, Sarki Ɗanjuma.
Na'am.
Ba muna so a maida bara bana ba ne.
Na'am.
Kuma abin da aka yi ya riga ya wuce. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara zannar da mu lafiya. Kuma kowa ya sani dama akwai wannan tambayar cikin tambayoyina. Ita dai farauta, dole za ka anshe, za a anshe ma.
Haka ne.
Dole za a dake ka, za ka daka. To ya aka yi? Tunda na ji da alama akwai abin da ka tuna wanda tun na ga kai dariya. Ya kamata ka fashin baki kan dariyar nan taka. Me ya faru lokacin da wannan mazo ya faɗi?
To, wannan faro mazo lokacin da ya faɗi a farautar Mai Akuya ne.
Mai Akuya. Ina ne Mai Akuya? Ina jin sarki na yawan faɗin Mai Akuya.
Yawwa, ita Mai Akuya tana jihar Nasarawa ne.
Mai Akuya. Can ne gada ta bi ta ƙarƙashin ƙahon Baba Sa'adu.
Yawwa, to can ne, ai duk tare da su muka wannan farauta.
Aka ce Baba Sa'adu tsoho ya kama kai ce yau Allah wai ga gada ta bi ta ƙarƙashin Baba Sa'adu ta wuce. Abin da ya daɗe na ba tsohon nan mamaki har Allah ya shi rayuwar shi. To me ya faru a Mai Akuyan nan ne?
To, mazo aka taso.
Na'am.
Ka san su wa'innan Gwandarawa kusan duk da su ake farauta.
Gwandarawa. Su wane ne Gwandarawa? Yarbawa ne ko wani nau'in Wani nau'in yare ne?
Eh, yare. Yare ne, yare ne da kala daban-daban su Gwandar. Ai baka jin gurin kirari na ina ni mai kadaran, ni mai minki, ni mai Rabi mai katar mai jawa, ni mai do mai tangale, ni mai kare kare mai angas, ni mai oboja.
Eh, ƙwarai ko. Na ji ka faɗa haka.
To ai duk yarurruka ne.
Kayya. Kuma duk kai mu'amala da wa'annan yarurrukan.
Wa'ina yarurruka da an yi mu'amala da su.
To wai sarki tsaya.
Na'am.
Kayan ka tafi kan abin da ya faru da mazo. To wai yanzu in kuka haɗu, duk wa'annan mutanen kana jin yaran su ko ya kuke yin mu'amala da su?
Na'am. Ina, ai Su ma wasu ba su jin yaren, ba mu jin nasu.
Ya kuke mu'amala da su? Sai dai hukuma kurame.
Idan aka yi kora, da yare suke ba da korai.
To kuma su karnuka suna jin yaren su.
Kai baka jin yare. To shine sai muke kawo korafi cewa to duk wani wanda ya ƙara ba da kora da yare, to zai ji a jikin shi.
La haula wala za ku gwada mashi
Tunda suna jin Hausa. In an ba da kora su riƙa ba da kora da Hausa. Tunda kai dai ka tsana kai
In kuka ba da kora, za su ba da kora da Hausa.
Yawwa.
Amma in su suka gani suka ba da kora, ba da yaren su.
Sai su ba da da yaren su. To shi kuma a ka'idar kare, duk inda ya ji kuwa kowace iri ce ya san nama ne.
Na'am. Ya san nama ne. Na'am.
Ko da Hausa ko da yare ko ma da mai kawai bi zai yi. To kai karanka ka ga tafi da gudu.
Na'am.
Kai baka san ina kora take ba. Ai baka yi garajen sakin karanka ba.
A ba kai garaje ba. Wane kai?
To wani bin inda aka ba da kora daban, kai kuma inda za ka yi daban. Sai ka kwanta sai ka bi gurin sai ga nama zo.
Kayya. Na'am. Haka kuke yi da wa'annan mutane.
Haka ake da su.
To lokacin da wannan mazo ya faɗi, ci gaba da ba mu labari don ka manta.
To lokacin da wannan mazo ya faɗi, ya taso an biyo shi.
Na'am.
Ya ɗauko harbin bindiga.
Na'am. An halbe shi, an same shi koko?
An harbe shi, an same shi.
Na'am.
Ya ɗauko harbin bindiga. Tafiya yake amma harbin bai kada shi ba.
Jini na ɗiba shi dai.
Yana ɗiba shi. Ka san gwanayen harbi sun ce allon kafaɗa ake harbi.
A haka lissafin yake. Haka suke Eh, haka suke cewa.
In ji gwanayen harbi kenan. Mu kuma in za mu yi jifa sai mu jefa kafar gaba.
To ku saboda me kuke jefa ƙafa gaba?
Ai ita ce gidan ƙarfin.
Eh, to kuma haka ne.
Da ka jefe kafa gaba ka karya ta zai durƙusa.
Amma suna ƙala sun ce in kana so a faɗi ka halbi allon ka.
Yawa, to allon kafaɗa shikenan, daga nan shikenan.
To ai allon ka faɗa in aka halbe shi kai wake fara zuwa ƙasa.
Eh. Da bakin da kan za su dungure ƙasa gaba.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Amma dan ka bigi irin nan, ammunition zai fita ta can ya wuce nama, bai san abin da ake ba. Sai dai ya je jinya.
Kayya.
To shi mai bindiga Ya harbo shi.
Ya riga ya halbo shi.
Kaga dai zai rage mai ƙarfi.
Dole.
To lokacin kuma da ya taho tawagan mu, mazan nan aka jefe shi, karnuka suka hau shi. Su suka ce mazan su ne.
Su masu
Masu bindiga. Mu kuma muka ce mazan mu ne.
Ikon Allah.
To ka san fa daji da kunnuwa da idanu. Balle babban nama kaman wannan.
Ba za a ƙyale shi ba.
Aka ce to ya za a yi? Aka ce to duk abin kankace mai ma abin da aka yi an yi.
To me aka yi tunda an na cikin ɗaki ne? Kuma kai abin nan gaban kai waru, mu kuma ba gaban mai waru ba.
To ai misali ana ai shin za a anshe shi salin alin ne, ba ni dan Allah ba ni dan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu tsaya sarki, yanzu idan za ku yi masa adalci tunda abin nan nasu ne, gashi ka ce da halbi a jikin shi. Ai da ku ce to wanda ya halbi, wane ne ya halbi mazan nan? Kila a baku ɗan abin da ake baku na sarakan daji, ya ake ce mata, a baku karfata.
Ya ba mu karfata. To ai da can me yasa ya zo? Tsare kwana ce ta kawo shi cikin mu, can kwanan shi bai gane ba.
Kuma shikenan tunda ya taho ya zama naku kenan.
Ya zama namu ai, shi dai can sun taimaka mana.
Kawai sun rage mashi ƙarfi ko kuma kun zo kun kama.
Da kuma sun ce to wace maslaha za a yi, kila in muka duba sai muga mai abin yi.
Sai suka nuna su
To kai da ka zo ka ce da tsiya za ka ansa, kuma ka ga mutum ya baro gidan shi.
Kayya.
Kila ma ya sallama da gida sai abin da Allah ya hukunta, ka gwada mai tsiya a daji.
Ai zai yi wuya.
To amma baka ganin su bindiga gare su, ku kuma itace gare ku?
To ai ba an yi harbi da bindigar, burin ya ƙare.
Ko da ke kowa Ah.